Mu duba abin da ya faru a Ɗorayi Ciranci ɗin nan. Yaro ne ɗan shekara, duk wanda suka yi kisan ɗaya ne mai shekara 40, shekara 26, ashirin da nawa, 23. Da wa ya fara? Ƙanwansa mahaifinsu ɗaya ya mata fyaɗe, ya zare idonta a kango. Uban ya sani, dangi sun sani, duk ‘yan anguwa sun sani, gwamnati ta sani, ‘yan sanda sun sani, jami'an tsaro sun sani, kotuna sun sani. Aka bar magana. Ya yi ɗaya. Da ya ga babu komai, ya lallaɓa ya kashe ‘yan uwansa mata biyu kuma a Tudun Yola, yadda rahotanni suka tabbatar. Kun ga daga ɗaya an samu walwala, an koma biyu. Don satin da ya wuce ya kashe shida, sun kashe bakwai. Iyali gaba ɗaya, family. Hadda yaro ɗan shekara 1 da rabi. Yaran mata ƙanana, yara ƙanana masu buri. Uba yana da buri a kansu. Billahi lazi na ga ƙarfin imanin mai gidan nan. Kujeran umra aka bashi ya je wai ya huta ya mance. A aske gida gaba ɗaya wai ka mance? A aske gida gaba ɗaya? Mutum don Allah cikinmu nan kwa ya tuna mai yara, ka tuna ‘ya'yanka, ka ƙirga mafi ƙarancin, ka ce shi ne na ɗaya, kana haura biyu, uku, har ka ƙirga shida, ka ga akan wacce ce na shidan ko akan waye na shidan zai ƙare. Ka ga da mamansu, ka da gida babu waɗannan. Ka da gida babu waɗannan. Kuma don jin daɗin ma da sakewan da cewa ba za a mai komai ba, wai daga ƙarfe 11 na rana aka zo zuwa 12 ya yi aika-aikan. Aka yi aika-aikan jama'a. Ina makashin Hanifa ɗin nan? Ina maka, in na ƙirgo maka mutanen da aka yi ta kashewa, ta kashewa, ta kashe bila adadin, ga su nan. Amma babu wanda aka fito aka ce gashi an rataye shi ko an harbe shi a gidan jama'a, a idon jama'a, a bainan jama'a. Kamar yadda Allah ya ce, "Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin." Duk wanda za a yanka wa hukunci, a fito da shi a gaban mutane a anguwan da wannan abun, a zartar mai da hukunci, kuma a tsire shi, a rataye shi, a bar shi ya wuni a wajen gawar, kowa ya zo ya riƙa gani. Shi yasa Allah ya ce, "Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab." Wallahi idan mutum na kashewa ku kashe, ya kashe, to nan rayuwan za ta fi, za ku ji daɗin rayuwar. Yanzu masu ƙwaƙwalin da da ya kashe ɗayan nan, in an kashe ta ai, in an kashe shi ba ya kashe mutum ɗaya, an rasa mutum biyu. To yanzu gashi sakamakon barin shi don ya kashe ɗaya ‘yar gida, ya kai biyu, yanzu ya kai bakwai. Kuma ka ga mutum wai an sake shi yana walwala. Ka ga an kama mai laifi, a yi interview da shi a TV, kowa na gani. A ce mun tilasta maka dole sai ka faɗa, a'a. Mun bige ka, a'a. To ka mana bayani. Ya ce na kashe mutum 20, waɗansu ma ba zan tuna su ba. Amma wai sai ka ji wai ya shekara 2 wai ana shari'a, har wani mara tsoron Allah ya fito wai da wai musulmi ne, wai lauyan shi ne. Wanda da ƴar shi aka kashe ba zai fito ya kare shi ba. Ba zai fito ya kare shi ba. A kashe mutum, yara a jefa a rijiya, a kashe wannan, a kashe wannan, a ɓurmama wannan abin almakashi a ciki, a kashe wannan, a kashe wannan. Ba mu taɓa jin ga mutumin da ya yi kaza ɗin nan da kuka ji labarin shi gashi na yau an zartar masa da hukunci ba. Sai dai lauya iya fita ya ce, ka ce ba kai kai ba, ni zan tsaya ma. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati dunya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama amman yakunu alaihim khasima. Idan ku kun fito saboda zalunci kun kare su, kun hana a zartar musu da hukuncin Allah, Allah ce to ku zo kiyama ku tsaya musu in gani, in ji Allah. Wa zai tsaya musu? Amman yakunu alaihim khasima.